Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin ranakun juyayi, shirin da yake tattaunawa akan yunkurin da aka riƙa yi da kuma wato motsin da aka riƙa yi domin ganin an kawar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana raye. Kamar yadda ya gabata, tare da mu akwai malamin da yake gabatar mana da wannan shiri, ko in ce wannan jawabi, wato Sheikh Abdulrahman Adam Gaya. Yanzu haka yana tare da mu kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon mu masu girma. Ana assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna ƙara yi maku barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Barka da Malam Muhammad.
To sannan ku insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah gafarta malam, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Muhammad, kamar yadda kuka ambata, cikin ƙoƙari da aka rinƙa yi gurin ganin bayan fiyayyen halitta, Malam ya ambata mana ƙoƙari na uku da aka yi wanda ya kasance a jiya akan wannan ƙoƙari ɗin muka kwana, inda ya ambata mana cewar akwai ahbaru
Banin Nadir.
Na'am, wanda ya kasance su suka fuskanci ko kuma suka tashi da wannan ƙoƙari ɗin, wanda ya gaya mana dalilin da ya kasance wannan muhawala ko kuma wannan ƙoƙari ɗin ya kasance ya faru, ta yadda ya kasance ya taƙaice mana shi a cikin nukutoci kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko, yadda ya kasance al'umma ya kasance suke karɓar, suke fahimtar fiyayyen halitta kuma suke komawa zuwa gare shi. Sai ya kasance mahukuntan wannan zamani ɗin suna ƙoƙarin ko kuma suna tsoron ya kasance kar ya kasance sun rasa wannan al'umma ɗin da kuma su rasa abin da suke samu ta hanyar wannan al'umma ɗin, abin da ya shafi dukiya da makamantan haka, sannan ma su rasa wannan mulki ɗin nasu, sannan kuma a ƙarshe suna tsoron kar su rasa ma rayuwarsu gabaki ɗaya, saboda sun fahimci idan har ya kasance al'umma gabaki ɗaya ta koma ga fiyayyen halitta, ta fahimci kiransa da saƙonsa, ta karɓa, ta yi imani da shi kuma tana aikatawa, to abin da suke ƙoƙarin ko kuma suka yi ƙoƙarin aiwatarwa ga fiyayyen halitta na ganin ya kasance sun ga bayansa, sun ga bayan da'awarsa da bayan intisharin da'awarsa, to zai kasance fiyayyen halitta a tunaninsu zai iya dawowa gare su, tunda yanzu shi yake da wannan abin da suke da shi a da, da ma'anar shi yake da al'umma, al'umma shi suke jin saurarensa, suke jin zantuttukansa, don haka zai iya umartar su da ya kasance an kawar da su, an kawar da su kan mulkin su, kuma an kawar da su da rayuwarsu. Wannan dalilin yasa ya kasance suka yi ɗauki wannan su Banu Nadir ɗin da unwanin wasila ko wasiɗa domin su yi amfani da su gurin ya kasance sun kawar musu da fiyayyen halitta, kamar yadda muka ambato wata ibara ta cikin saƙon ko wasiƙar da ya kasance sun aika musu, har ya kasance suna tahdid ɗinsu, kamar suna tsorata su da cewar idan ba ku yi ba to zai kasance wani abu zai biyo baya. Wanda zuwa nan guri ɗin malam ya nuna mana ba haka kawai ba ne ya kasance sun ɗauki su wannan Bani Nadir ɗin sai kasance sun yi musu wannan aiki ɗin, face sai saboda cewar sun san za su iya yi domin irin makidar da suke tattare da ita a cikin zukatansu, wanda ya bayyana ta hanyar gaɓoɓinsu a lokacin da suke yin ayyuka ɗinsu. Wanda da mun fahimci haka ɗin, kamar yadda malam ya ambata mana yadda suka yi kira fiyayyen halitta da wani unwani, da unwanin cewar za a tattauna ne, amma a asalin aikin da aka ba su kuma da aikin da suke so, abin hadafin da suke so su aiwatar shine za su ga bayan fiyayyen halitta ne. Wannan makida ta farko da suka ga ba za su kai gare ta ba, sakamakon sun ga ashab ɗin da fiyayyen halitta ya fito da su, wanda su suka ce fito da su da wannan adadi ɗin, suka kowanne yana ƙoƙarin gabatar da rayuwarsa ne kafin Gaba rayuwar fiyayyen halitta.
Rayuwar fiyayyen halitta.
Don haka suka ga wannan ma shi ma ba zai yiwu ba, sai suka canza uslubi na cewar menene yanzu fiyayyen halitta ya fito da wa'yansu 'yan adadi 'yan kaɗan, su ma za su fito da wani adadi 'yan kaɗan, amma unwanin wancan zama ɗin bai canza ba. Inda malam ya musu ishkalin cewar idan har ya kasance unwani bai canza ba, me yasa misali shakalin zama ɗin da yanda ake so a gudanar da zama ɗin zai kasance ya canza?
Haka.
Ta yanda suka ce dai za a tattauna ne da malamansu, idan har suka kasance sun aminta da shi to su ma gaba ɗayansu za su aminta da shi.
Za su aminta.
Wanda nafsin abin da nafsul maudu kenan da suka ba shi a wanda lokacin da suka ce ya fito da mutum 30, sai ya kasance kuma ganin cewar sun tsorata da su, sai suka rage wannan adadi ɗin.
Na'am. Na'am.
Duk da wannan ma da suka ce ya fito da mutum uku ɗin ba da unwanin da ya tattauna ɗin ba ne, da unwanin cewar in ya zo za su yi masa, za su kai masa kamar hari na bazata, ta yadda ya kasance suna ɗauke da makamai kamar yadda malam ya ambata mana.
Na'am.
Wanda malam a nan guri ɗin yake ƙara fito mana da cewar makirai ne ke suna da makida, ta yadda ya kasance wannan shi ne ire-iren ayyukansu, wanda ya kasance ba za mu yi mamaki ba abin da ya kasance ya faru da su, aikin da suka kasance sun tashi da shi a baya na ganin cewar sai sun ga bayan fiyayyen halitta, inda nan ma suka zo da salon yaudara da makamantan ire-iren wannan kamar yadda ya kasance malam ya ambata mana a baya.
Na'am.
Bayan nan malam ya nuna mana, ya yi mana magana akan wata nukuta mai mahimmanci ta yadda ya kasance irin mataki da hukunci da ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauka, wanda ya ƙayasa mana ko kuma ya kamanta mana da wannan hukuncin da ya kasance a wannan marhala ta farko da kuma marhalar da ya kasance su da kansu ba an sa su a matsayin wasiɗa da wasila ba ne, a'a su da kansu suka ga cewar suna so yanzu sun samu wata fursa domin su ga bayan fiyayyen halitta a lokacin da ya kasance an samu saɓani tsakaninsu, tsakanin Bani Nadir da Banu Amir.
Na'am. Na'am.
Wanda a nan guri ɗin yake ƙara nuna irin matsayi ko kuma kowane hukunci, kowace matsala da ta kasance tana da hukunci, akwai hukuncin da za a ɗora da za a yi mata. To wannan ahkam ɗin suna da maratib, suna da marahil.
Haka.
Sannan kuma wannan marahil ɗin da maratib a cikin na kowane hukunci yana da tasiri da akan lokaci da ita mas'ala ɗin da gurin da mas'alar da ta faru da kuma wa zai ɗauki wannan hukunci ɗin.
Haka.
Wanda yake nuna mana a taƙaice cewar dukkanin wani abu da za a yi ko za a ba shi hukunci ko za a fitar da ra'ayi ko za a nuna menene ya kamata a yi, to ya kamata a ɗora shi akan ma'ayir ko ma'aunai menene na shari'a. Sannan kuma a ga yiwuwar faruwar wannan abun ta hanyar lokaci da guri da mas'ala ɗin da wanda zai tashi da wannan al'amari ɗin, matsayinsa da yiwuwar imkaniyar da shari'a ta bashi ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma hukuncin da zai koma wanda za a ɗau hukuncin a kansa, shi ma duka a auna a ma'auni na shari'a, ba kawai saboda mutum ya yi abu kaza ko ana so a tabbatar da wani hukunci ko a tabbatar da wani ra'ayi ko a ce haka ya kamata a yi saboda mun gada ko haka muke so ko haka ya fi dacewa da masalih ɗinmu kawai sai a aiwatar ba. A'a, duka waɗannan a muhallinsu. Shari'a bata kore ba mutum ya yi abin da yake ganin da maslaha ko shi ne ra'ayinsa ko kuma shi ne maslaha al'umma ko wani abu makamancin haka, amma a ɗauke shi su guda a ɗora shi akan menene ma'aunai na shari'a, a ga ya menene mahangar shari'a akai, sannan kuma ya shari'a ta ce a yi, saboda zai iya yiwuwa kafin a yi shi ɗin akwai wani abu da ake so a gabatar, in lokacin da za a yi shi ɗin akwai wani abu da ake so sai ya cika na sharaɗai da makamantan ire-iren wannan.
Haka.
Sannan zai iya yiwuwa kuma idan ma an gabatar da shi ɗin akwai wani abu da zai biyo baya na abin da ake so a kula a rinƙa muraƙabarsa da makamantan ire-iren wannan. Wannan ya danganta da wace mas'ala ne, wane hukunci ake so a yi mata, kuma wa zai ɗauki wannan hukunci ɗin.
Haka.
Wanda a ƙarshe malam ya ambata mana hanyar da ya kasance Allah ya bi cikin ikonsa da sansa na cewa ya bayyana wa fiyayyen halitta cewar ga irin makidar da ake shiryawa, ga kuma yanda suke shirya ta, ga waɗanda suka shirya ta, ga kuma dalilin shirya ta.
Haka. Na'am.
Ta yanda ya kasance akwai wata mata kamar yadda malam ya ambata mana da ta kasance ita ba Yahudiya ce.
Bayahudiya ce, ɗan uwanta ya musulunta.
Na'am, amma ahsantum. Sai ya kasance ta sanar da shi, shi kuma ya sanar da fiyayyen halitta. Wanda daga nan guri ɗin ne sai ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauki mataki na komawa Madina ya kasance bai zo wannan guri ɗin ba inda ya kasance an tattauna, wanda suka yi bashi unwani a zahiri kamar tattaunawa za a yi akan wani al'amari, in an fahimce shi sai kasance dukkansu sun fahimce shi sun yi imani da shi, wanda ya kasance ba haka ba ne, suna neman ya kasance suna neman rayuwarsa ne. Wanda tambayar a nan guri ɗin kamar yadda malam ya ambata mana shine me yasa sai ta hanyar ita wannan baiwar Allah wadda ta kasance bai a Hasantum, sannan ta sanar da ɗan uwanta, ɗan uwanta kuma ya sanar da fiyayyen halitta, sannan fiyayyen halitta ya ɗauki wannan mataki ɗin.
Wannan Bayahudiya.
Wanda iskalin mai iskali ko tambayar mai tambaya shine cewar me yasa ba ta hanyar wahayi ba, wanda ta hanyar wahayi ita za ta fi zama menene amintacciyar hanya, kuma ta kasance hanya mafi sauƙi da sauri wanda za ta Na'am, da za ta isar da saƙon zuwa ga fiyayyen halitta har ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauki matakin da ya dace a bisa ma'aunai na shari'a.
Wajen isar da saƙon. Na'am.
Wanda malam ya ba da amsa da cewar ita gabaki ɗaya Allah ya so ne ya kasance ta wannan hanya ɗin ya isar da wannan saƙo ɗin ga fiyayyen halitta. Kamar yadda muka sani cewar akwai hanyoyi da dama da Allah yake isar da saƙo ta hanya, yake isar wa fiyayyen halitta saƙonni, ba dole sai ta hanyar wahayi ba, wanda suke tabbatattu a cikin shari'a. Akwai hanyoyi da dama da yake isar wa da fiyayyen halitta saƙo. Wannan na farko kenan. Na biyu, ita wannan alam ɗin da muke ciki alam ce ta sabab, wannan duniya ɗin alam ce ta menene sabab da asbab da musabbabat afwan, ta yadda zai kasance komai yana da kamar in sahhat ta'bir akwai illa da ma'alul, akwai abin da yake shine dalilin samuwar wannan al'amari din.
Wannan duniya kenan. Na'am.
Don haka bisa haka, tunda haka Allah ya gina wannan duniya din, ya kaddara ta, ya so ta kasance a haka, to a mafi yawancin abubuwa ana bin wa'annan hanyoyi din ne domin kaiwa ga wa'ansu abubuwa. Bi ma'ana ma za duk lokacin da ake so a kai ga wani hadafi ko a tashi da wani abu, sai ka kasance za a bi ta hanyar wani sababi wanda zai kasance shine dalilin da za a kai ga wannan hanya din.
Haka.
Da ma'anar ba kawai ana zaune a haka nan kawai sai ya kasance wasu abubuwa sun faru ba.
Haka.
Na'am, akwai wayansu abubuwa din da suke faruwa haka nan din ta hanyar wayansu iradoji da Allah kawai haka ya so hakan din su faru, amma ba shi ne ya fi kasancewa menene ba mafi yawa ba.
Haka. Nufin Allah. Haka.
Saboda menene ba a haka Allah ya kaddara ita wannan duniya din da wanda suke cikin wannan duniya din ba.
Haka.
Wanda kamar yadda muka ba da misali a jiya ta yadda ya kasance Allah ya ga dama cikin ikonsa da ƙudurarsa waɗansu abubuwa da ya kasance muna buƙatar su ko muna son su ko muna son aiwatar da su ko wani abu makamancin haka, ya kasance kawai da ƙudurarsa ya samar da wannan al'amari ɗin, ya kasance kun fa yakun ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Amma sai ya kasance a'a, wani lokaci ɗin sai mun koma gare shi, da ma'anar menene sai mun yi tawassuli, sai mun yi addu'a, sai mun ambace shi da wani abu makamancin haka, sannan sai ya kasance wannan abun ya afku. Wani lokacin kuma a'a, wannan bayan wannan sai mun harraka, bi ma'ana sai mun motsa, sai mun yi wani aiki, sai wani na'am.
Sai mun yi motsi, mun nema.
Ƙari akan haka ma a waɗansu lokuta ɗin sai an ɗauki mudda, ba sau ɗaya ba kawai, sai an ɗau lokaci ana ta yi, ana ta yi.
An ɗau lokaci.
Bal ma a waɗansu marahil ko a daidai ya danganta da wata matsala ne, ba kawai ai ta yi zuwa wani lokaci ba, a'a sai an ta yi a marahil mabambanta kuma da shakali mabambanta. Da ma'anar idan aka yi a wannan marhala ɗin, to wata marhalar da za ta zo ko wata martaba ɗin ba irin abin da aka yi a marhala ta farko sannan ita za a yi a marhala ta biyu ba, a'a za a canza ne duk saboda menene a kai ga hadafi. Wanda wannan yake hukunta cewar ita wannan duniya ɗin haka Allah ya halicce ta da abin da suke da kuma waɗanda suke cikinta suke rayuwa, ya kasance su bi wannan masir ɗin domin kaiwa ga waɗansu a hadaf ɗinsu, ta yadda zai kasance akwai wani abu da shi ne zai kasance sababi, ya kasance dalili, ya kasance illa domin kaiwa ga menene wani hadafi.
Haka.
Wannan a rayuwa ta gabaki ɗaya kenan, kuma ga yadda Allah ya tsara ita wannan duniya ɗin da wanda za su yi rayuwa a cikinta, da kuma yadda ya kasance a waɗansu lokuta ɗin ko kuma a mafi yawanci alaƙar Allah ɗin da su waɗanda ya halitta kenan, wanda suke rayuwa a cikin wannan duniya ɗin, ta yadda ya kasance ba ra'asan ba kai tsaye ake hallin mas'ala ba ko ake ba da mas'ala ba ba tare da wani dalili ko illa ba ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Ƙari akan haka, malin yana so ya ƙara tabbatar mana da cewar haka ɗin Tabbatacce ne ko a cikin shari'a ɗin da fiyayyen halitta ya zo mana da ita.
Sosai.
Fakam da yawa zaka ga Malam Muhammad a waɗansu lokuta ɗin wata mas'ala ta faru ko wata ƙadiyya ta faru, amma domin a tabbatar da ita, domin a ɗauki hukunci akan wannan mas'ala ɗin, sai an biyo wannan hanya ɗin ta sabab da musabbabat, sai an biyo ta hanyar illa da ma'alul, sai an biyo ta hanyar menene dalilin da ya afkar Yawwa, menene ya tabbatar da wannan al'amari ɗin, wanda waɗannan hanyoyi ɗin da ake bi ba hanya ce wadda zaka ga cewar kawai a ce tafarar ɗaya ba, ko kuma kawai a ce ai haka ɗin ya faru ba.
Sababi da abin da yake sabbaba shi.
A'a, sai an bi meye dalilin da ya sa wannan abin shi ya kasance dalilin faruwar wannan, wanda haka ɗin zai kasance har aka yi ga natijar a gano menene illar da ta sa hakan ya faru, ko kuma waye ya tashi da wannan aiki ɗin, ko wani abu makamancin haka, da wanda da wannan shine kamar ake amfani da zahiri kenan, ta yadda zai kasance ko da shi mai ɗaukan hukunci ɗin ya san abin da yake a batsini, amma ba zai yi amfani da batsini ɗin ba, sai ya amfani da zahiri, wanda kuma mulazimar zahiri shine sai an samar da menene dalili ɗin wanda ya kasance ya sababar da wannan al'amari ɗin.
Haka.
Wanda za mu ga fakam da yawa a cikin waɗansu mas'aloli ɗin, fiyayyen halitta in zai ɗauki hukunci akan abin da ya shafi wa'yansu masail ɗin, da zahiri yake amfani, kamar yadda anan shi ma da zahiri ya yi amfani kuma aka kai ga natija. Kuma haka ma aka umarta kuma aka koyar, aka ba da damar aikatawa a cikin shari'a a cikin wa'yansu masail mafi masu yawa, wa bilkhusus abin da ya shafi hukunce-hukunce, ana amfani da zahiri ne, wanda a nan ne zaka ga daur ɗin abin da ya shafi sababi da musabbabat da illa da ma'alul suke zuwa, wanda natijar idan aka bi wannan hanya din ne sai ya kasance an kai ga abin da ake so na wani hukunci ya kamata a ɗauka, ko a san meye illar da ya sa wannan abin ya faru, ko wani abu makamancin haka. To a irin wannan matsala ɗin ma an bi irin wannan hanya ɗin ne, don haka ba zai kasance wani abu wanda yake sabo ko garib ko abin ko wanda zai kasance abin mamaki ba ko wani abu makamancin haka.
Haka. Haka.
Dalilai saboda ya kasance na farko ba ita ce wahayi na wahayi kamar yadda aka ambata ko aka tambaya me yasa ba a bi shi ba, ba shi ita kaɗai ce hanya wahida da ya kasance ana samun irtibaɗi tsakanin fiyayyen halitta da Allah ba gurin isar da saƙo. Na biyu, saboda ita alam ɗin akan irin wannan tsari ɗin ya kasance Allah ya saukar da ita, a samar da illa da ma'alul da sabab da musabbab. Ƙari akan haka, shi kansa Allah tasar alaƙarsa da sauran bayi ba ma da fiyayyen halitta ba kawai, a irin wannan Masar ɗin da irin wannan hanya ɗin ake bi. Sannan ita kuma shari'ar gabaki ɗaya kamar yadda ya kasance an yi umarni da ita ake aikata ta a mafi yawancin gurare, wa bilkhusus abin da ya shafi hukunci, a irin wannan hanya ɗin da Masar ɗin ake bi domin a kai ga natija ko a ɗauki wani hukunci. Don haka wannan ba zai kasance abu sabo ba ko abu garib ko kuma a ce matsala ɗin ba ta faru ba saboda ya kasance ta wannan hanya ɗin aka sanar da fiyayyen halitta.
Haka.
Ƙari akan haka ko abin afuwan jawabi na biyu da ya kasance ya bayar akan wannan tambaya ɗin, wadda ita ce ta ƙarshe, shine cewar domin musulman da ya kasance suna tare da fiyayyen halitta, wanda suka yi imani da shi, suka karɓa daga gare shi, har ya kasance suna aikata abin da ya kasance sun karɓa daga gare shi, su ƙara samun yaƙini da nutsuwa da ilimi wanda ya kasance a da suna da wani kamar suna da wani rashin nutsuwa, suna da wani rawa-rawa a cikin imaninsu, imaninsu kamar yana ɗan rawa.
Na'am. Na'am.
To su ƙara samun yaƙini akan cewar abin da fiyayyen halitta ya zo musu da shi, yake koyar da su akai kuma yake umartar su da su wanzu akai, shine abu na gaskiya na haƙiƙa. Ta yadda ya kasance suna samun wannan rawa ɗin, imaninsu yana samun wannan rawa ɗin ne ta yadda suke tunani a waɗansu lokuta ɗin cewar abin da suka bari ko kuma suka ga 'yan uwansu a kai shine na abin da ya shafi shari'a da aƙida wadda ta kasance ba ta shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita ba, kamar Yahudanci ko wani abu makamancin haka, wannan ba ita ce hanyar gaskiya ba. Na farko kenan. Na biyu, su ƙara samun ilimi da yaƙinin cewar wa'annan Yahudawan da suke tare da su, duk da koda zai iya kasancewa a cikinsu suka taso, al'umma ɗaya ce su, balma ƙabila ɗaya ce, wani lokacin ma za ka ga cewar menene abin nan dangi ɗaya ne, gida ɗaya suka taso, kar ya sa su samu rauni ko kuma imaninsu ya kasa ƙarfi na cewar ya za a yi su wa'ancan sun tabbata akan abin da suka gada ko kuma abin da suka taso a kai, su kuma sun bar abin da suka taso, sun bar wannan, sun kama fiyayyen halitta da shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita.
Na'am.
Ƙari Akan haka domin a ƙara bayyana musu cewar su fa waɗannan Yahudawan duk da suna da kusanci tare da su kuma tare suka taso ko wani abu makamancin haka, ba masoyansu ba ne, ba waɗanda ya kamata su yi itimadi da su ba ne, su dogara da su ba ne, ba waɗanda ya kamata ya kasance an samu kusanci da tansiki ba ne tare da su.
Na'am. Na'am.
Abin da ya kamata shi ne su koma ga fiyayyen halitta su yi riko da shi, domin menene? Su ba abin aminta ba ne, duk wace irin cutarwa za a iya gani daga gare su.
Haka.
Duk wannan kusancin da suke tare da su, suke tare da wanda ya kasance akwai a tsakaninsu, wanda ya kasance sakamakon sun tashi tare ko kuma sun rayu tare ko yan uwan juna ne ko wani abu makamancin haka, ba zai hana ya kasance sun cutar da su ba.
Haka.
Wanda Alkur'ani ma ya bayyana mana haka, ma damar ya kasance ba ya sun yi imani da su ba ne ko kuma sun kasance a cikin su ba ne, to ba zai kasance menene sun sallama musu ba ko kuma ya kasance sun kasance amintattu a gurin su ba ne. Don haka sai ya kasance cikin hikimar Ubangiji sai ta biyo ta gurinsu su ɗin da wannan waɗanda suka yi imani da fiyayyen halitta, sai ya kasance sun an Allah ya sanar da su irin makidar da ake so a yi wa fiyayyen halitta da shari'ar da ya zo da ita da kuma su da suka yi imani da fiyayyen halitta. Sai ya kasance ta gurinsu ne wannan makida ɗin da wannan sharri ɗin da wannan makirci ɗin ya fito har suka sanar da fiyayyen halitta. Don haka kaga kenan za su ƙara samun yaƙini da abin da ya kasance fiyayyen halitta ya zo musu da shi. Za su ƙara samun yaƙini da cewar yadda fiyayyen halitta yake nuna musu ta hanyar shari'a bisa umarnin Allah cewar wannan abin da suka tashi a kansa wanda ya kasance yan uwansa har yanzu suna kai, wanda shine Yahudanci ko wani abu makamancin haka, ba shine hanya ta shari'a ba, ba shine hanyar sa'adar su duniyar su da lahirar su ba.
Haka.
Wannan hanya din ba ita ce, ko kuma su waɗannan Yahudawa din ba amintattu ba ne, ta yanda ya kasance in har ya kasance za su cutar da fiyayyen halitta ta hanyar su kashe shi, to su ne min babul aula. Saboda menene? Sun fara da fiyayyen halitta ne kawai. Kaga idan ta yanda idan suka gama da fiyayyen halitta, wa iyazu billah, su za su kasance musu menene? Sun fi musu sauƙin kawarwa.
Haka.
Don haka ba za su kasance amintattu ba a gurinsu. Wannan ita ce malam ya bayyana mana da unwanin hikimar da ta sa Allah ya so ya sanar da fiyayyen halitta ta hanyar su, ba ta hanyar wahayi ba ko waɗansu hanyoyi waɗanda ya kasance ana bi domin ya kasance an sanar da fiyayyen halitta wasu ta mas'ala ko ta ƙadiyya wadda take shirin faruwa.
Na'am.
Zuwa nan guri ɗin za mu iya cewa a nan malam ya tsaya, kuma ita ce ƙarshen muhawala ta uku wanda ya kasance an yi ƙoƙari domin ya kasance an kai ga wannan ahadaf ɗin wanda shi ɗin ne, wanda guda uku wanda shi ɗin ne dai bai canza ba, na cewar a ga bayan fiyayyen halitta, a ga bayan risalarsa, kuma a ga bayan cewar ita wannan risala ɗin ba ta yi intishari ba, ba ta yaɗu ba, ta yadda zai kasance waɗanda mutane su fahimce ta, su karɓe ta, su ci gaba da aikata ta ko bayan wafatin fiyayyen halitta.
Bata yaɗu ba. Haka.
Idan muka ƙara gaba Malam Muhammad, akwai muhawala ta huɗu wadda ya kasance an yi ta domin ganin bayan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ita ce lokacin hijira.
Na'am. Ma'aikin Allah. Na'am.
Lokacin da,
Hijira kenan daga Makka zuwa Madina.
na'am, daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Lokacin da fiyayyen halitta ya so ya hijira daga Makka zuwa Madina, bisa wa'insu dalilai da malam zai ambata mana, sai kasance an yi ƙoƙarin cewar a ga bayansa ta wata hanya wadda ta saba dukkanin wa'annan hanyoyi ɗin da malam ya ambata a baya.
Guda uku da farko.
Na'am, guda uku na farko, wanda zai mana ishara da nuni gurin bayyana mana bambanci tsakanin wannan da kuma wa'annan hanyoyin uku wanda ya kasance sun gabata.
Na'am.
Amma kafin mu zo nan mu fahimci cewar bambancin da yake tsakaninsu da yadda aka yi da waɗanda suka sharaka da waɗanda suka ba da ƙoƙari gurin wannan, malam yake nuna mana cewar ita gaskiya da ƙarya, ko kuma gaskiya da batil, ita ce ƙarya ɗin dai, ko abu mara kyau, ba sa taɓa haɗuwa ta yadda zai kasance a ce yanzu ga gaskiya ga ƙarya su haɗu a kan shaksiya ɗaya a lokaci guda ɗaya, kuma ya kasance yana aikata su a kan mauridi guda ɗaya.
Ko abu mara kyau. Na'am.
Ya ce ba zai taɓa yiwuwa haka ɗin ba.
Gaskiya ne.
Wanda a me malam yake ahsantum, ko haske da duhu ko na makamancin haka.
Kamar yadda wuta da ruwa ba za su haɗu ba. Sosai.
Me malam yake so ya bayyana mana a nan cewar ba zai taɓa yiwuwa ba, kar mu yi mamakin ya kasance a ce dole sai an kawar da fiyayyen halitta, saboda Gaskiya ce tare da ƙarya, kuma akan wata shaksiya ko wata al'umma guda ɗaya wanda ake so gabaki ɗaya wa'annan al'umma ɗin tasarrufat ɗinsu da ayyukansu da amal ɗinsu da alaƙat ɗin da take tsakaninsu da tsakaninsu da mahaliccinsu ta kasance iri ɗaya akan mauridi kuma guda ɗaya, wanda shine bautar Allah da yi wa Allah biyayya a cikin abin da ya kasance ya yi umarni a yi kamar yadda ya yi, abin da ya hani a bari kamar yadda ya hani. To ya kasance da dukkanin waɗannan abubuwa ɗin, bi misali da ƙarya da gaskiya, a karɓe su kuma a aiwatar da waɗannan abubuwa ɗin wanda ya shafi wanda zai aiki ɗin da lokacin da zai yi da gurin da zai yi da abin da zai aikata ɗin da natijar da za a kai gare ta, ya kasance bisa waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu. Ya ce abu ne wanda ba zai yiwu ba.
Na'am. Haka.
Dole ya kasance a ɗauki ɗaya a bar ɗaya, ko dai a ɗauki abin da aka zo da shi na haƙ, na gaskiya kenan, a bar batil wanda ita ce ƙarya, ko kuma ya kasance an ita batil ɗin ta yi nasara akan haƙ gurin ya kasance ta kore ta, ita ta ci gaba da wanzuwa, wanda wannan usulubin na rayuwar wannan al'umma ɗin sai ya ci gaba ta tafiya akan wannan batil ɗin, wa iyaz billah.
Tabbas. Na gaskiya.
Wanda sai shi yasa sai ya kasance su aka yi ƙoƙari, ko kuma ita batil ɗin ta yi ƙoƙari ta hanyar wasiɗar wasu wanda zai kasance ya ambata mana, ta yi ƙoƙarin cewar sai ta kawar da wannan haƙ ɗin.
Na'am.
Wacce ce haƙ ɗin? Ita ce fiyayyen halitta da da'awarsa da wanzuwar da'awarsa.
Na'am.
Don haka sai ya kasance wa'annan abubuwa ɗin bisa natijar bayanin da ya ambata mana ba za su taɓa haɗuwa a guri guda ba. Dole ya kasance a kawar da guda ɗaya ya tabbatu, ko a kawar da wanda ya zo ita ce haƙ, ita batil ta wanzu, ko kuma haƙ ta yi nasara akan batil, ya kasance an kawar da batil, ita menene haƙ ta wanzu a inda ya kasance batil ta kasance da a nan guri ɗin take.
Haka. Na'am.
Don haka sai ya kasance bisa wannan muƙaddima ɗin ta malam, su ahlul haq, fiyayyen halitta da da'awarsa kenan da waɗanda ya kasance sun karɓi da'awarsa, sai ya kasance ana muwajaha ɗinsu, bi ma'ana maza ana fuskantar su ta yadda dole sai an ga bayansu domin a ci gaba da tafiyar da wannan al'umma ɗin bisa nizami da tsari na wannan batil ɗin.
Haka.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance Ƙuraishawa da suka fahimci da'awar fiyayyen halitta ta kasance wata hanya ce wadda ita ke da unwanin haƙ, wanda ya kasance in har za a tafiyar da nizamin da ya kasance wannan al'umma ɗin take tafiya a kanta, a canza daga wannan nizami ɗin zuwa ga wannan nizami ɗin na haƙ, to zai kasance dole sai sun sauka daga kan wannan nizami ɗin, sun sauka daga dukkanin wani tsari da suka kai wanda ya musu daidai bisa ko san ransu ko kuma abin da suka gada ko masalih ɗinsu ko kuma ƙudura ɗinsu da ƙuwa ɗinsu take kai, dole sai sun sauka sannan su koma kan wannan haƙ ɗin. Idan kuma suka koma kai, zai kasance duka wayannan abubuwan da suke samu, wayannan thamarat ɗin da suke samu, yanzu zai kasance ba za su same su ba.
Na'am.
Ko za su same su, to za su same su ne bisa wayansu ma'aunai ko kuma bisa wayansu na'am tsarurruka wanda ya kasance ita wannan haƙar ta zo da su, ta yadda zai kasance natijojin da suke so su kai gare su ba dole ne ya kasance sun kai gare shi ba. Ta yaya?
Na'am.
Ko da mutum ya muƙaddara cewar yana kan wani matsayi ne, ko yana kan wata manzila ne, ko yana da wata mas'uliya ne, ko kuma yana da wata ɗaukaka ne, ko wani abu makamancin haka, to ita wannan haƙƙin da ta zo fa, ko da ta bar shi a kai, muƙaddara cewar ya cancanta wannan kuma matsayi ɗin bisa tsarin da shari'a ta yadda da shi ne, ko da bata zo da shi ba, saboda akwai abin da ya kasance shari'a ta zo da shi da can ba shi, sai ta samar da shi, ta ba da tsarin yadda za a yi da shi, ko kuma a'a ta zo ta same shi sai ta yi imza a kansa, amma ba mamaki bisa wa'yansu taghyir da wa'yansu canje-canje da wasu taqdim da ta'khir sai ya kasance ya wanzu.
Na'am. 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 Na'am.
To ko da ya cancanta kuma tsarin ya shari'a ta yarda da shi, imma ko ta zo da shi ko kuma ta tabbatar da shi, to zai kasance da akwai tsarin da za a tafi a kai wanda ya saba tsarin da ya kasance da suna tafiya a kansa, wanda shine a bisa nizamin batil.
Na'am.
Ta yadda zai kasance in har zai kasance tsarin zai canza, to nata'ij ɗin da za a kai zai saba wa irin natijar da ya kasance lokacin da ana kan menene nizami na batil.
Na'am.
Saboda yanzu wani tsari ne wanda ya zo akan nizami na haka, don haka natija mulazamar wannan tsari din tun saboda menene ya bambanta, dole ya kasance natija din za ta kasance ta bambanta.
Ta bambanta.
Ko da iko ne mutum zai nuna ko wani matsayi ko wani abu makamancin haka, to zai nuna ne daidai da tsari da Nizami wanda ya kasance haƙa ta zo da shi. Don haka natijar da za a kai gare ta zai kasance ba za a yi zalunci ba, ba za a yi danniya ba, ba za a yi fin ƙarfi ba, ba za a danne dukiya ba ko a yi ƙwace ko wani abu makamancin haka, ba za a kashe rai ba, ba za a nuna isa da mulki ba ko wani abu makamancin haka. Don haka zai kasance in har ba za a yi haka ba, to natijar da ake kaiwa a nizami na batil, wanda in aka bi irin wannan usulubi din ake kaiwa, to yanzu ba za a kai gare shi ba. Shine a samu wannan kudura da iko din a yi intajat din wa'insu amwal da makamantan haka, wa'inda ya kasance ba a bisa tsari na nizami na haka ya kasance an same su ba. Bisa wannan sai kasance
Ga dai lokacin hutu yana ɗan hararen mu.
To khairan.
Na'am.
Ko in muka dawo insha Allah Khairan insha Allah.
Eh, in muka dawo sai mu dora insha Allah. Muna godiya sosai.
Afwan.
Masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za ku dakace mu. To masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo kuma za mu sake koma ga su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar dai a manta, yanzu malam ya iso kan gaba ta huɗu kenan, ko mu ce muhawala ta huɗu, wato yunkurin da aka yi domin ganin an kawar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Insha Allah malam zai ɗora, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam, bismillah.
Malam Muhammad.
Na'am.
Bayan wannan muƙaddimar da malam ya gabatar mana, bisa sun fahimci cewar nizamin da aka zo da shi na haƙ ya saba da wannan nizami ɗin da suke kai wanda shine na batil.
Na'am. Na'am.
Don haka ya saba ta hanyar tsare-tsaren da ya zo da ita, don haka natijojin da ake kaiwa gare daga kowane nizami zai kasance ya sha bamban. In ko ya sha bamban, to zai kasance ya saba da masalih ɗinsu. Don haka sai ya kamata suka ga cewar ya kamata su ɗau mataki.
Na'am.
Don haka sai suka ɗau matakin ƙoƙarin cewar sai sun kawar da wannan da'awa ɗin tafiyayyen halitta tun tana jinjirarta, tun bata daɗe ba.
Na'am.
Saboda menene? Saboda wannan hatsarin da suke gani a tattare da ita idan har suka bari ta ci gaba da yaɗuwa ta girma. Wa bilkusus suna ganin abin da ya fi kamata shine hasken nan na fiyayyen halitta ya kasance sun kawar da shi. Haske da wani ma'ana? Da ma'anar yadda ya kasance al'umma suna fahimtarsa, yana isar da saƙo ɗin, al'umma kuma suna karɓar saƙo ɗin, suna iya itiƙadi da wannan saƙo ɗin, suna aikata wannan saƙo ɗin. Don haka natija ɗin shine a kullum suna komawa zuwa gare shi, komawa wujdana, komawa a gangar jiki, suna komawa zuwa gare shi, komawa ta hanyar i'tiƙadi, suna komawa zuwa gare shi, ƙudiri, suna bi ma'ana maza suna samun i'tiƙadi da shi fiyayyen halitta ɗin, da abin da fiyayyen halitta ɗin ya zo musu da shi. Don haka suna ƙara samun yaƙini da ilimi na ƙata'u da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma suna komawa zuwa gare shi ta hanyar menene? Ayyukansu, ta yadda ya kasance ayyukansu suna yin daidai da abin da fiyayyen halitta ya zo musu da shi. Don haka in har ayyukansu za su yi daidai da abin da shari'a ta zo da shi, da abin da fiyayyen halitta ya zo da shi, zai kasance menene? Za su saba wa wa'annan wa'anda ya kasance su ne ko mahukunta ko mas'ulai ko masu hukuncin wannan zamani ɗin nan. Saboda menene? Usulubi ɗin ko kuma nizami ɗin ya sha bamban. Don haka tsarin da kowane nizami yake da shi dole zai sha bamban. In har haka ne, in ya kasance tsarin ya sha bamban ko kuma na'am abin da ya zo da shi usulubinsa ya sha bamban, to in aka ɗauke shi za a aikata shi, zai kasance ayyuka ɗin su ma za su sha bamban. Don haka natijoji ɗin su ma za su kasance sun sha bamban. Wafin nihaya, a ƙarshe zai kasance ba su da tasiri, ba su da iko akan waɗannan mutane ɗin. Don haka sai su kasance wannan shine yake da unwani ko kuma yake da ma'anar wannan hasken da fiyayyen halitta. Don haka wannan hasken ɗin sai suka ƙoƙari menene? Sai sun kawar da shi. Ta wace hanya? Ta hanyar su kawar da fiyayyen halitta da ita kanta kuma aƙida ta shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita, da ma'anar menene? Saƙo da risala ɗin ya kasance sun kawar da ita. Nur ko kuma haske na fiyayyen halitta shine kamar yadda malam ya ambata mana. Me hikimar su kawar da ita kuma abin da ya shafi risala din, wanda ita shine malam Alan Gudu ɗin ya fassara ta da aqida ta addinin musulunci ko ta shari'ar musulunci, domin ya kasance kaga ba wani abu da yanzu zai kasance su wannan al'umma din sun koma masa wanda za su yi riko da shi kawai.
Ka nizam, ka abin da ya kasance nizami ko ka'ida ko manhaji wanda zai koyar da su ko kuma ya dora su akan wani masir da ake so su hau kai domin ya kasance sun gudanar da rayuwarsu. Idan ya kasance an kawar da shi, to an kawar da wannan tsari din, an kawar da wannan aqida din wanda ita ta samu ta hanyar wannan risala din, to kaga ba wani manhaji, ba wani tsari da zai kasance sun tafi akai. Wanda za mu ƙara fahimtar haka ɗin ta yadda ya kasance ko da ba shari'a ba tafiyayyen halitta, ko da abin mutane ne suke zaune haka kawai haka nan, madamar ya kasance suna idrakin waɗansu abubuwa waɗanda zai harraka su zuwa ga wani aiki ko kuma wani tunani domin su kai ga rayuwarsu ga wata ta kasance salima, bi ma'ana ta kasance ingantacciya domin su kai ga wani hadafi.
Ingantacciya.
To dole su samar da kansu menene tsari, sawa'un wannan tsari din ya yi daidai da shari'a ko bai yi daidai da shari'a ba, ya yi daidai da abin da fiyayyen halitta ya zo da shi ko bai yi daidai ba, shi dai mujarradin cewar akwai wannan tsari din yana yin nuni da cewar ana so a tsora wannan al'umma din akan wani menene, wani hadafi, a wata hanya, wani masir domin su kai ga wannan hadafi din. In ko babu, zai kasance babu wani abu da zai kasance sun ɗora rayuwarsu akai. Wannan shi zai kasance musu jigo, shi zai kasance musu marja, bi ma'ana a kullum suke dawowa zuwa gare shi domin su ga cewar yanzu idan mutum zai yi kaza, me ya kamata yi, in yayi a ina ya kamata yi, a wani lokaci ya kamata yi, in yayi ya samu matsala ya za a iya gyara, da makamantan ire-iren wannan abin da yake so ya yi, meye lawazim ɗinsa, meye dole sai ya ta samar da shi domin ya aiwatar da wannan abin. Wannan shine tsari ɗin wanda kaga kenan idan har haka ne a rayuwar mu ta yau da kullum ma, ko kuma waɗanda ya kasance ba su da shari'a, ba su da addini, suna da irin wannan tsari ɗin. To kaga shari'a da fiyayyen halitta ya zo da ita, ita ce min babu aula ta kasance tana da irin bene ne wannan tsari ɗin. To sai suka ga fiyayyen halitta lalle kuma ya zo yana da wannan haske ɗin, kuma yana da wannan tsari ɗin. Don haka kawar da fiyayyen halitta shi kaɗai kawai, wa iyaz billah, baya wadatarwa a mahangarsu ma daman akwai wannan menene wannan tsari ɗin. Don haka sai sun kawar da fiyayyen halitta tare da wannan tsari ɗin, da ma'anar menene, sai sun kawar da fiyayyen halitta tare da wannan risala ɗin. Malam anan guri ɗin yana so ya ƙara fito mana da hikimar da take cikin cewar suna ganin lazimi dole dole da fiyayyen halitta da risala ɗinsa ya kamata a kawar, sannan kuma a hana menene intishar ɗinta, saboda idan kamar ya kasance sun kawar da fiyayyen halitta ne ba su kawar da wannan tsari ɗin ba, to zai kasance al'umma tana nan dai akan wannan tsari ɗin. In har ya kasance tana nan akan wannan tsari ɗin, ko wannan nizami ɗin zai saba da nizamin da suke kai. In ya kasance ya saba, zai kasance ayyukansu da tasarrufat ɗinsu da mu'amalolinsu zai kasance ya saba da yadda suke so. In har ya saba, zai kasance natijar da ake so a kai gare ta ita ma za ta kasance ta saba. Daga ƙarshe zai kasance ba su da iko da tasalluli akan ita wannan al'umma din. Don haka sai ya kasance da haske na fiyayyen halitta da ita aqida din, sai ya kasance sun ɗauki niyya da suna muhawala, suna ƙoƙarin sai sun kawar da su baki ɗaya. Wanda ya kasance kuma a daidai wannan lokaci din sun fahimci cewar shi ta wannan imani din ko kuma aqida, imani da wannan aqida din ta hanyar da'awar fiyayyen halitta da ya zo musu da ita, tare da i'tiqadi da fiyayyen halitta, tare da i'tiqadi da Allah subhanahu wata'ala, yana samun gurbi a zukatan ita wannan al'umma din. Kaga hatsari din bi ma'ana maza a kullum yana ƙara ƙaruwa. Bal ma sai suka fahimci cewar ba ma mujarradin yana samun gurbi bane, ba ma mujarradin suna i'tiqadi bane, suna imani bane kawai da risala da fiyayyen halitta da Allah subhanahu wata'ala. A'a, sun kai wata mustawar da yanzu sun yi imanin da suna da iko ko kuma suna da nufin kare wannan abin da suka iya itikadi da shi, ta yadda ya kasance duk wanda zai yi fito na fito da su akan wannan al'amari din, a dukkanin marahil za su tsaya gaba gare shi, sawa'un ko akan ita kanta risala din kawai, ko kuma akan abin da ya shafi fiyayyen halitta, ko kuma abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, a dukkanin marahil. Bi ma'ana ma za mu yake nufi malam da marahil ana da ma'anar cewar a marhalar cewar za a tsoratar ne, to za su tsaya, ba za su tsorata ba. A marhalar cewar za a kora ne, kamar yadda ishara za ta zo nan gaba, a kori mutum daga gari, za su yi muƙawama, su tsaya tsayin daka cewar ba za a kore su. In an kore su ma, ba za su bar wannan aƙidar ba akan cewar ba za a kore su ba, gwanda su tafi wani gurin su hijira, a kore su ci gaba da ita, su ci gaba da wannan gudanar da shari'a ko kuma gudanar da abin da ya kasance sun yi itikadi a kansa. Ko kuma a marhalar cewar ko a ƙwace dukiyarsu ne, ko kuma a raunata su ne, bal ma kai har ko za a.
Kawar da su ne a wannan rayuwa ɗin, sun tsaya za su yi muƙawama a kan wannan, za su yi fito, za su yi gwagwarmaya, za su yi fito na fito a kan wannan. Don haka da suka fahimci imani ɗin ya kai su ga wannan mustawa ɗin, imani da shari'a da fiyayyen halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su zuwa ga wannan mustawa ɗin, sai suka yanke fito na fito na kai tsaye ba tare da wasuɗa ba. Su Qurayshawa kenan, fito na fito na kai tsaye ba tare da wasuɗa ba ga fiyayyen halitta da shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita da yaɗuwarta, da kuma waɗanda ya kasance sun yi imani kuma sun yi imani da shi, kuma imanin ya samu gurbi a zukatansu wanda ya kai mustawar yanzu za su iya tsayawa gaba ga duk wanda yake ƙoƙarin cewar sai ya kawar da su ko akan wannan abin da ya kasance sun yi imani da shi, sawa'un shari'a ce ko kuma fiyayyen halitta ne ko Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka da aka kai wannan mustawa ɗin, ta yadda ya kasance Ƙuraishawa su da kansu suke ƙoƙarin fuskantar fiyayyen halitta da risalarsa da waɗanda suka yi imani da shi akan wannan al'amari ɗin, sai Allah subhanahu wa ta'ala da umarninsa, sakamakon wata hikima da take ciki, sai ya umarni fiyayyen halitta da ya hijira.
Ya bar Makka.
Ya bar Makka zuwa Madina. Wanda wannan hijira ɗin tasa, duk da akwai hatsarurruka a cikinta, sai ya kasance wanda malam zai ambata mana wani ɓangare daga cikinta, duk da ba ciki za mu shiga cikin misali ya aka yi hijira ɗin, ta yaya ta fara, ya aka shirya ta, ya fiyayyen halitta ya bi hanyar da ya bi ya yi hijira ɗin, menene ya faru kafin ya hijira ɗin, sannan kuma ya aka yi ya isa, abubuwan da suka faru akan hanya kafin zuwansa Madina kenan, ya aka yi ya isa, sannan kuma ya aka yi da ya isa, me ya faru a can, sannan kuma me ya biyo baya daga mutane da manya da sarakunan Makka lokacin da suka ji ya isa zuwa ga can Madina. Wannan duka wa'yansu juz'iyat ne ko wa'yansu abubuwa ne, wa'yansu nukat ne wanda za su bayyana mana haƙiƙanin ita hijira ɗin da kuma abin da ya faru da kuma yadda ya kasance ita hijira ɗin ta faru. Amma nan ba za mu shiga wannan fage ɗin ba. Amma sai nukutar da malam yake so ya mana ishara akan ta, abin da ya shafi hijira ɗin, shine cewar bayan an kai wannan mustawa ɗin, sai ya kasance Allah ya umarci fiyayyen halitta da ya yi wannan hijira ɗin.
Haka.
Sai ya kasance fiyayyen halitta ya hayya, ya shirya yin wannan hijira ɗin tare da neman, tare da yin ihtiyadi ko kuma taka tsantsan ta kowane ɓangare domin hatsarin da yake cikin wannan hijira ɗin da kuma wanda ya kasance yana fuskantarsa.
Taka tsantsan kenan.
Sai ya kasance ya yi ihtiyadi, ya yi taka tsantsan ta kowane ɓangare. Amma duk da haka, duk da wannan taka tsantsan ɗin, sai kasance ƙoƙarin sun ta yin ƙoƙarin sai sun hana yi masa yin wannan hijira ɗin, ba kuma ta kowace irin hanya ba, sai ta hanyar ya kasance sun raba shi da wannan rayuwa ɗin. Amma Allah ya ba su dama zuwa wata marhala ta yadda ya kasance sun samu damar yin wani motsi, sun samu damar yin wani harrakawa, wani yunƙuri, amma ba su kai ga natija ba.
Wani yunƙuri.
Amma akwai hikimar da Allah ya sa ya so yake so ya bayyana, shi yasa ya ba su damar yin wannan yunƙuri ɗin. Malam yana so ya fito da wannan hikima ɗin ta yadda ba wai Allah ya ba su sun yi wannan motsin ba ne kawai saboda ko sun isa ko suna da ƙarfi ko wani abu makamancin haka, ko kuma Allah wa iyazu billah ba shi da ikon ya hana su wannan motsin ba ne. A'a, sai face yana so ya fito da waɗansu abubuwa a cikin wannan motsi ɗin nasu wanda zai bayyana wa al'ummar musulman wancan lokaci ɗin, har da su kansu da kuma al'ummar da za su zo nan gaba. Ƙari akan haka da zai ƙara bayyana mana cewar ba wai saboda sun kai bane ko sun isa bane suka iya kaiwa ga wannan motsi ɗin bane, ko kuma Allah ba shi da wa iyaz billah iko tsayar da su akan wannan motsi ɗin bane. Shine cewar da suka motsa ɗin, sai Allah kuma ya hana su kaiwa zuwa ga natija. Kaga kenan yanda ya kasance ya hana su zuwa kaiwa ga natija, yana ikon ya hana su wannan motsi ɗin kenan. Amma ya bar su su yi wannan motsi ɗin ne saboda menene? Saboda wani abu ya bayyana ga su da al'ummar wancan zamani ɗin da kuma waɗanda za su biyo baya.
Haka.
Menene abin da Allah yake so ya bayyana a wannan motsi ɗin nasu? Ba dan sun kai ba, ba dan kuma ba zai iya hana su ba, amma kuma ya hana su na can ƙarshe ɗin ba su iya kaiwa ga hadafi ba. Shi ne na farko, Yana so ya nuna ikonsa da ƙudurarsa na bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kariya, wanda kuma ya ba shi kariya ɗin.
Wa alaihi wasallam. Na'am.
Wanda kariya ɗin a ina ta fito?
Tabbas.
Ta fito mun ta zama musu darasi da su da ire-irensu wanda suke kai shirya makidoji na ganin cewar sai sun ga bayan fiyayyen halitta. A ina kariyar ta fito? A can ƙarshe ta fito bayan sun gama dukkanin shirye-shiryensu, sai wannan kariya ɗin ta fito. Kaga a nan guri ɗin Allah ya nuna musu cewa dukkan wannan shirye-shirye ɗin da kuka yi ba wai isar ku ce ta ba ku damar yin wannan shirye-shirye ɗin ba, ba kuma ba a da ikon ana ko wannan shirye-shirye ɗin ba ne.
Haka.
Saboda menene? Gashi nan kun gama shirye-shirye ɗin, ga kuma ya kasance shirin naku bai kai ga nasara ba, an ba shi wannan kariya ɗin, akwai ikon ba shi wannan kariya ɗin, kuma wannan shirye-shirye ɗin da kuka yi ba an ba ku dama ne domin ku fahimci cewar fa ba ku da wani iko, ba ku da wata irada, ba ku da wani ƙarfi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya ba wa kariya.
Na'am.
Saboda da kuna da shi zai kasance kun kai ga hadafi. Sannan kuma da ba za a da an bakku ne saboda ba za a iya hana ku ba, da ba a hana ku ba a ƙarshe yanda ya kasance ba ku iya kaiwa ga hadafi ba.
Haka.
Wannan ya fito da menene iko da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala a kan fiyayyen halitta lokacin da menene yake so ya kare shi, kuma ya kare shi, kuma kariyar ta karu. Kuma ya bayyana cewar wannan shiri ɗin da kuka yi ba shirin da kuka yi ba wai saboda ba za kun kai ba ne ko kuma ba za a iya hana ku ba ne.
Haka.
An bar ku ne domin ya kasance an fitar da wani darasi wanda idan kuka ɗauke shi a matsayin darasi to zai kasance ya kai ku ga shari'a, ya kai ku ga shiriya yanda za ku kasance kun samu sa'adar ku, duniyar ku da lahirar ku.
Duniya da lahira.
Ƙari akan haka, sai Allah ya nuna yake so ya bayyana wata shaksiya wanda ya sha bayyana ta a waɗansu gurare daban-daban, amma ɗaya daga guraren da ya kasance masu gayar mahimmanci wanda ya kasance ya bayyana a nan guri ɗin shine shaksiyar fiyayyen halitta, afwan, shaksiyar Sayyidul Muttaqin Imam Ali.
Na'am. Na'am. Imam Ali alaihi salam.
Saboda a lokacin da ya kasance ana harin fiyayyen halitta, har ya kasance Allah da umarninsa ya ce kai ya kwanta a nan guri ɗin da ya saba kwanciya saboda kar ya kasance su zo su kashe shi, amma sai ya kasance fiyayyen halitta ya umarci Imam Ali da ya kwanta a kan wannan shimfiɗa ɗin tare da lulluɓa da mayafin da fiyayyen halitta ya kasance yana lulluɓa da shi. Shi kaga kenan ya zama fansa.
Fansa ga rayuwar manzon Allah.
Ahsantum.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To kaga a nan guri ɗin me Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya fito shi wannan shaksiyya ta Imam Ali ta hanyar sadaukarwa da ya ta yadda ya kasance ya sa shi fansa akan rayuwar Imam Ali. Ya sa rayuwar, afwan, Imam Ali fansa akan rayuwar fiyayyen halitta.
Rayuwar manzon Allah. Wato Allah ya yi haka ne domin wata hikima don a fito da shi shaksiya ɗin ta Imam Ali da irin aikin da ya yi da girman aikin da ya yi a wannan guri.
Ahsantum. Ahsantum. Malam Muhammad, wani zai iya ɗauka cewar wannan ita ce ta farko ko kuma ita ce guri na farko ko maurid na farko da ya kasance Imam Ali yana sadaukar da rayuwarsa akan fiyayyen halitta. Wannan ba shi na farko ba.
Na'am.
Tun suna yara, tun suna matasa ko yara, ya kasance baban Imam Ali ya kasance yana ɗauke Imam Ali daga gurinsa, sai ya kasance ya saka fiyayyen halitta a wannan guri ɗin, ta yadda zai kasance ko da wani abu ya zo na hari wanda za a cutar da fiyayyen halitta, to sai ya kasance a kan Imam Ali zai kasance ya faru. Sai ya ɗauke, in suna kwance kenan, sai ya ɗauke fiyayyen halitta daga gurinsa sai ya mai da shi gurin Imam Ali, sai ya ɗauke Imam Ali sai ya mai da shi gurin fiyayyen halitta.
Na'am. Wato sai ya canza guraren nasu.
Sai ya canza guraren nasu.
Tunda daman tun a lokacin shi mahaifin Imam Ali wato Abu Talib ya zama su Quraysh suke ta kawo hari da yanda za su yi su kawar da manzon Allah, suke ta makirci da sauransu.
Na ahsantum. Kuma shi fiyayyen halitta ai ya taso ne gurin
Yawa wurin shi abu mahaifin Imam Ali.
Imam Ali, shi ma kuma Imam Ali sai shi ma fiyayyen halitta sai ya kasance Imam Ali ya taso a gurinsa ne, sai ya kasance tarbiyyarsa ce.
Haka.
To wannan a nan guri din abin da malam yake so ya nuna mana, wannan fa ba ita ce marhala ta farko ba. Gurin da ya kasance sadaukarwar Imam Ali ta hanyar ya kasance ransa fansa ne ga fiyayyen halitta, ba a nan guri din ta fara faruwa ba.
Fiyayyen halitta. Gurare ne da yawa mabambanta.
Gurare ne da yawa, kuma sannan ba a wannan marhala din ba ne, tun a marhalar yarinta ne.
Na'am.
Wannan na farko kenan. Na biyu, cewar fa wannan sadaukarwa din wadda Imam Ali ya yi domin ya kasance Allah akwai hikimar da yake so ya amfani da, Allah yana so ya amfani da wannan gurin fito da wata hikima wadda ta kasance ta shafi shaksiyar Imam Ali. To ba a irin wannan kawai bai wadata da irin waɗannan gurare ɗin ba, a gurare daban-daban Allah cikin ikonsa da iradarsa da hakan ya so yana umarta fiyayyen halitta da ya fito da shaksiyar Imam Ali a waɗansu gurare daban-daban, wanda za ka ga cewar in ba shi ɗin ba to babu wanda ya dace da irin waɗannan gurare ɗin, wanda zai kasance ko dai ya kasance fansa ne ta rayuwa ga manzon Allah, ko kuma a'a wata sadaukarwa ce wadda ba wanda ya iya yi, in ba shi zai yi ba to sai dai in fiyayyen halitta ne zai yi.
Na'am. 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 Tabbas. Na'am.
Kamar idan a lokacin in a fito da a fuskanci makiya, sai ya kasance cikin hikimar Allah, saboda ma kar a ce ko ba a sa wa'yansu ba ko kuma wani bai yi ba a gagazawarsa da makamantar irin wannan, a ce Imam Ali ne ai yana da sadaukarwa, jarumi da sauransu zai iya, sai an sa wa'yansu sun gabata tukunna.
Maƙiya.
Idan ya kasance sun kasa, sai ya kasance a nuna Imam Ali saboda menene, a nuna wannan matsayi din nasa, sai ya kasance shi kuma ya je ya kai ga gaci.
Sosai. Kun ga kamar sai kuka tuna min da Khaibar.
Na'am,
Kun ga ai wasu sun gabata kafin shi an tuttura wasu, sannan kuma daga baya sai aka zo kan shi Imam Ali.
sahih. Kaga nan guri din menene, wani guri ne da ake so a aiwatar da wani abu ta hanyar menene, jarumta da makamantan irin wannan.
Wani aiki.
Akwai waɗansu gurare din ta hanyar sadaukarwa, sai kaga cewar in ba shi din ba ta irin waɗannan hanyoyi din, sai Allah ya fito da menene ita wannan shaksiya din. Kamar lokacin da ya irin sadaukarwa ta abinci ko kuma ta lokacin da yake cikin tsananin buƙata, amma sai ya ɗauki wannan al'amari din, abin da yake da shi iya shi din ne kawai da shi, sai ya kasance ya sadaukar da shi ga wanda ya kasance ya zo da nau'i na buƙata. Kamar lokacin da ya kasance abin da ya shafi lokacin da ya kasance sun yi bakance, sun yi azumi guda uku da shi da iyalansa.
Haka.
Kaga wani lokaci ne har da ya kasance ya yi wannan sadaukarwa, sadaukar da ta kasance har aya ta sauka akan wannan sadaukarwa din, ba don kuma ba menene, domin a fito da ita wannan shaksiya din. Malam yana ta so ya nuna mana cewa wannan fa ba sabon abu ba ne.
Na'am.
Ana so a yi haka din ne domin a fito da wannan shaksiya din, domin wata hikima da take ciki. Ƙari akan haka, misali malam kuma yana so ya bayyana mana ta'addud, bi ma'ana yawaituwa na ire-iren waɗannan, kuma yawaituwar ba a mahalli ko a maurid ko a qadiyya ko a mas'ala guda ɗaya ba, a masail mukhtalifa, kuma a gurare mabambanta, kuma a gurare menene mabambanta.
Yawaita. Na'am. Na'am, mabambanta.
Ya ƙara babin misali da abin da ya shafi lokacin da ya yi sadaukarwa ko kuma ya yi sadaka da zobensa a lokacin da menene ya ahsantu, wanda ya kasance ya ba da wannan sadaukarwa a sai da aya ta sauka.
Na'am. Yake halin ruku'u. Kun ga shi ma sai da aya ta sauka.
To ire-iren wa'annan, kaga a wa'annan duka wannan idan ya yi aikata irin wannan har aya ta sauka, me ake so a nuna wa mutane? Wata hikima da take cikin wannan shaksiya din, wata hikima da take tattare da wannan shaksiya din.
Haka. Haka.
Ɗaya daga cikin hikima din wanda malam kawai yake so ya bayyana mana a nan, duk da nan guri din ba mahallin wannan bahasi din ba ne, kamar yadda ya ambata mana hijira, ita ma ba mahallin bahasin juz'iyyat ɗinta ba ne, amma yana so ya bayyana mana hikimomi da suke cikin cewar aka bari ita wannan hijira din ta kasance ta faru da irin wannan yanayi din, ta yadda ya kasance Imam Ali ya kwanta a mahakwancin fiyayyen halitta, duk da ana neman rayuwar fiyayyen halitta, amma shi ya kasance fansa ga Imam, ga fiyayyen halitta ya kwanta a wannan guri din.
Rayuwarsa. Manzon rahama. Na'am.
Me hikima duk da ake so a kai gare ta shine cewar irin wazifar da fiyayyen halitta yake ɗauke da ita, irinta a da'ira fa amma ta da'awa, irinta Imam Ali yake ɗauke da ita.
Na'am.
Nafsu irinta, sai dai togaciya kawai. Kamar kuma yadda muka sani, duk lokacin da aka ba da ka'ida ta gama gari, dama ana samun togaciya, akwai inda za a istithna. Togaciyar shine cewar babu annabi bayan fiyayyen halitta.
Wato a dunƙule za mu iya cewa kamar yadda wazifar manzon rahama take na ya shiryar da al'umma, ya isar da wannan addini, ya ci gaba da yi ma al'umma bayani.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
To haka shi ma Imam Ali yake da wannan wazifa, sai dai cewa shi Imam Ali ba annabi ba ne.
Sahih. Ba annabi ba ne. Ta yaya za mu tabbatar da ba annabi ba ne?
Na'am.
Ta yadda ya kasance babu wahayi da za a yi domin a saukar da wani wahayi domin ya kasance ya ci gaba da karɓar wahayi, domin wahayi ya tsaya akan fiyayyen halitta. Domin kaga wannan shi yake ƙara tabbatar da cewar babu annabi bayan fiyayyen halitta. Wani zai iya yin iskalin cewar
Tabbas.
In har ya kasance haka ne, to ta yaya zai kasance Imam Ali ya samu wannan ma'alumat ɗin ta hanyar na daga shari'a, ta yadda zai kasance yana ci gaba da gudanar da ita wannan shari'a ɗin da tare da wanzar da ita, ta yadda zai kasance ta ci gaba da wanzuwa, ta yadda zai kasance al'umma suna komawa zuwa gare shi? Saboda mai shi fiyayyen halitta ai ya kasance ana masa wahayi ne, yana da tanthiki da alaka da Allah subhanahu wataala, har ya kasance yana samun waɗannan ma'alumat ɗin waɗanda suke amsa sunan shari'a, yana shiryatar da mutane.
Haka. Da Allah. Mm.
A nan guri ɗin za mu ce amsa a taƙaice shine shi fiyayyen shi Imam Ali kafin ya kasance fiyayyen halitta ya bar gidan wannan duniya ɗin, ya shi ne mutumin da fiyayyen halitta yake keɓancewa da shi ya buɗe masa ƙofa 1000 ta ilimi.
Mm. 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 Mm.
A cikin kowace ƙofa 1000 ɗin nan kuma akwai ƙofa 1000 ta ilimi.
Mm. Kamar yadda ya zo a ruwaya kenan.
Ahsantum.
Mm.
Kaga wannan yake ƙara tabbatar da cewar lalle yana da ma'alumat ɗin da ya kasance zai iya tafi da wannan al'umma ɗin, ta yadda shi da kansa Imam Ali yana cewa menene, ku tambaye ni kafin ku rasa ni.
Mm. Mm. Kafin ku rasa ni. Mm. Saluni qabla an tafqiduni.
Na'am.
Mm.
Dukkan kaga waɗannan hanyoyi ne, asalib ne waɗanda ya kasance Allah ya tanada wa wannan shaksiya ɗin domin ta tashi da irin wazifar fiyayyen halitta gurin riko da wannan shari'a ɗin tare da isar da ita da kuma wanzuwar wannan shari'a ɗin.
Mm. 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 Ga hadisi kuma na ana madinatul ilm wa aliyun babuha.
Kawai na'am, ahsantum.
Manzo yake cewa ni ne birnin ilimi, Ali kuma ƙofar wannan birnin.
Ai ita ce take nuni da cewar wannan ƙofar da ake buɗewa fiyayyen halitta, ake buɗewa Imam Ali, ita ce ake buɗe masa ƙofa 1000, a kowace ƙofa kuma akwai ƙofa 1000 a cikinta.
Mm. Mm. Haka.
Wanda hakan yake yin nuni, me ake so a nuna mana? Matsayinsa da shaksiyarsa, wata matsayi a ina ne matsayin da shaksiya ɗin a da'ira fa.
Mm.
Malam Muhammad, mu fahimci wani abu, a da'ira kawai ta isar da saƙo suna yin daidai da fiyayyen halitta, illa cewar shi menene, ba annabi ba ne, ta yadda ya kasance baya karɓar wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ba annabi ba ne. Mm.
Amma a sauran da'irori wannan kuma wani bahasi ne daban.
Mm. Mm.
Akwai da'irar da shi fiyayyen Imam Ali khadimi ne ga fiyayyen halitta.
Mm. Mai masa hidima ne.
Akwai da'irar da yake cewa na'am mai masa hidima ne. Akwai da'irar da yake kasancewa shi wanda fiyayyen halitta ya tarbiyyantar ne.
Mm. Mm.
Akwai da'irar da take yin nuni da cewar shi siriki ne na Imam Ali, bi ma'ana afwan, siriki ne na manzon Allah, da ma'anar kenan akwai surkantaka tsakaninsu.
Na manzan rahama. Mm. Mm.
Akwai da'irar da Imam Ali shi da kansa yake cewa shi bawa ne daga bayi na fiyayyen halitta.
Mm. Ana abdun min abidi Muhammad.
Don haka matsayinsa yana yin nuni da cewar kwata-kwata ba matsayi ne ba zai kamo ko da wani unwani ko duk girman duk ƙanƙantarsa ba ga fiyayyen halitta.
Mm. Mm. Mm.
Wannan bahasi yana a mahallinsa a waɗannan da'irori ɗin.
Mm.
Amma a da'ira ta abin da ya shafi isar da saƙo, to ya kasance matsayinsa, wazifar da yake ɗauke da ita a matsayin ta na'am, iri ɗaya ne da fiyayyen halitta.
Mm. Aikin da yake ɗauke da shi. Mm. Mm.
Wani zai iya tambaya, duk da Malam Muhammad bai kamata ya kasance mun nitsa a ciki nan ba, amma sakamakon kan wani ishkalat ko kuma wani tasawur na tambaya wanda zai ba mutum damuwa a cikin zukatansa ko a cikin tunaninsa ya damu wani ba, wani shi ne cewar mu ɗan tsaya kaɗan.
Mun faɗaɗa a nan ba. Mm. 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 Mm.
Wani zai iya tambayar cewar idan har ya kasance haka ne a wannan da'ira ɗin ne, meye hikimar ya kasance wazifarsa iri ɗaya ce ta manzon Allah amma a da'ira ɗin da'awa?
Mm. Mm. Mm.
Hikimar da take ciki a taƙaice shine domin kar ya kasance bayi sun samu hujja ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kasance kasi tunanin cewar wannan shari'a ɗin bata cika ba, ta cika, cika da dukkanin ma'anar cika, ta yadda zai kasance.
Mm. Na'am. Mm. Haka.
Amma menene, akwai wanda zai ci gaba da wazifar isar da wannan sako ɗin bayan fiyayyen halitta. Saboda menene, akwai wanda za su zo a lokacin da fiyayyen halitta shi yayi shahada, baya gidan wannan duniya din.
Haka. Ya yi sosai.
Akwai wanda za su fahimci wannan addini din, akwai wani zamaninnika da za su zo, to sai ya kasance akwai wanda zai isar musu da wannan sako din, nafsin irin abin da fiyayyen halitta zai isar musu shi zai isar musu da shi.
Mm. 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 Mm.
Kaga anan hikimar da kasance irin nafsin wazifa ta fiyayyen halitta wadda Imam Ali yake da ita ta fito a nan guri din, saboda kar ya kasance sun samu hujja ga Allah cewar menene su da'awa bata zo musu kamar yadda ya kyautu da dacewa ba, da ma'anar bata zo musu cikakkiya ba.
Mm. Haka. Mm.
Ƙari akan haka wanda zai ƙara fito da hikima din shine cewar kar ya kasance an samu naƙasu da rashin cika a cikin ita risala din, da ma'anar ta kasance a lafazi da ambato cikakkiya ce, kuma a aikace ma ta kasance cikakkiya ce.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yaushe ne ta kasance a lafazi da ma'ana cikakkiya ce? A lokacin da ya kasance fiyayyen halitta yana rayu, ta yadda ya kasance ya ce ya cika wannan addinin, ya cika.
Na'am. Mm. Mm.
Babu tawaya.
Babu tawaya a cikinsa. Kaga da lafazi da aiki kenan, afwan, da lafazi da ma'ana kenan. Amma a aikace fa shine lokacin da ya kasance wa'annan Imam Ali da wa'anda suka biyo bayansa, wanda suka kasance sun yi daidai da fiyayyen halitta a matsayi na wazifa na da'awa, sai ya kasance sun ci gaba da wanzar da wannan aiki din, to zai kasance a ɓangare na aiki ma babu wani naƙasa ciki.
Haka.
Wannan hikima da take ciki kenan a taƙaice guda biyu wanda ya kasance an ambata, wanda da akwai da yawa.
Da yawa sosai.
Na'am, wanda zai kasance wazifa ta kasance iri ɗaya da tafiyayyen halitta, domin kar ya kasance an samu hujja gobe kiyama akan Allah, sannan kuma kar ya kasance ita na afwan ita shari'a din ta kasance tana da naƙasu.
Tana da tawato. Insha Allah malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Khairan.
Za mu je hutu.
Afwan.
Yawa. Masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, wayoyinmu suna buɗe. Za ku iya turo mana sako ta WhatsApp ko kuma ku kira namba, wato ku yi tambaya ko ƙarin haske ko wani abu dai makamancin haka insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. To masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo, kafin mu samu kiran ku ko saƙon ku, za mu sake koma ga malam domin mu tora daga inda muka tsaya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To malam, mun dawo gare ku kafin mu samu sako.
Malam Muhammad.
Na'am.
Zuwa gabar da muka tsaya kafin mu je hutu, malam ya bayyana mana nukuta ta farko wadda take akwai hikima da ya kasance Allah ya ba wa wannan Ƙurashawa ɗin dama suka tattauna har ya kasance kafin fiyayyen halitta ya kai ga zuwa ga hijira.
Na'am. Na'am.
Amma kafin su kai ga hijira ɗin, kafin su kai ga aiwatar da abin da suka tattauna, sai ya kasance Allah ya kame hannayensu.
Na'am. Na'am.
Wanda hikimar shine ana so a fito da wani saƙo wanda ya kasance ake so a bayyana wata shaksiya, wanda malam ya bayyana mana irin matsayi da martaba da daraja ta wannan shaksiya din tsakanin Allah da ita wannan shaksiya din.
Haka. Na'am.
Wanda nukuta ta biyu na ta farko kenan. Nukuta ta biyu shine cewar malam yana so ya bayyana mana matsayi da alaƙar wannan shaksiya din da fiyayyen halitta.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance akwai wayansu abu gurare da dama, kamar yadda muka ambata, malam ya ambato mana maurid da dama waɗanda suke bayanin shaksiya da hikimar da ya kasance Imam Ali ya samu kansa a irin waɗannan matsayi din.
Na'am. Na'am.
Haka ma abin da ya shafi tsakanin Imam Ali da abin da fiyayyen halitta, kamar abin da ya shafi kwanciya a mahallin da fiyayyen halitta yake kwanciya da lulluɓa da mayafinsa. Wa yake wannan? Ko kuma wa ya isa yi wannan? Sai Imam Ali.
Sai Imam Ali alaihi salam.
Ta yadda ya kasance kamar wata kususiya ce kawai wadda ya kasance ta kirɓeci Imam Ali. Ta yadda zai kasance kenan wanda take yin nuna mana tun da za mu kai gare ta cewar babu wata shaksiya da za ta iya matsala wannan kuma ta samu kanta a irin wannan guri din sai shi Imam Ali din.
Haka.
Shi yake da wannan cancantar da wannan dacewa da wannan tsarki din na zahiri da batini, wanda zai kasance ya saka gangan jikinsa tare da lulluɓa da mayafin fiyayyen halitta wanda ya kasance mai tsarki ne, tsarkakakke, yake amfani da wa'annan al'amura da wa'annan abubuwa din. Don haka zai kasance shi ma yana da irin wannan menene wannan tsarki din na fiyayyen halitta.
Sosai. Kuma wani abu malam, yanzu misali ko a rayuwar mu ta yau, mu mutane yanzu a ɗabi'a misali in muka kalla da ba komai ba, a ce yau ga wani gagarumin sarki ko shugaban ƙasa, a ce gurin da ba ma gurin da yake kwana ba, karagar sama misali da yake zaunawa, ba wanda yake da jur'a ya zo ya zauna ko da baya nan, sai dai sosai babu shi gaba ɗaya sosai.
Na'am. Wa yake zama akan karagarsa? Ai ba a zama. Ba wanda yake zama. Ko da baya nan. Sai dai in yayi tafiyar baya na ɗin da babu shi gabaki ɗaya. Na'am, sai a ɗauko wanda shi kuma sai an samu makusanci wanda ya cancanta da wanda ya tafi ɗin ta dukkanin waɗansu jihohi, ko da ba mi'a bil mi'a ba, amma za a samu akthar ya yi cancanta da shi ta waɗannan jihohi ɗin, sai a ɗora shi a wannan mahalli ɗin.
Sosai. Sosai. To ina ga fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi.
To kaga kenan ahsantum, kaga kenan cancantar Imam Ali ne tare da dacewarsa da Imam da fiyayyen halitta ta jihohi masu yawa shi ya kai shi ga wannan matsayi ɗin.
Tabbas.
Ƙari akan haka, alaƙarsa dai da fiyayyen halitta, guraren da za su ƙara fito mana da alaƙarsa da fiyayyen halitta, inda ya kasance kamar abin da ya shafi lokacin da fiyayyen halitta zai tafi, akwai yaƙi da ya kasance zai fita, sai ya bar Imam Ali tare, ya bar Imam Ali ya jibinci Lamurrukan da ya kasance fiyayyen halitta yana jibinta.
Na'am. Na'am.
Irin wannan yake ƙara fito da cewar har wa'yansu daga cikin Ƙuraishawa suke nuni da cewar ko kamar ko ragwanta ne ko kuma a'a shi an bar shi jiran yara da mata ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Har Imam Ali ya kamar nuna fiyayyen halitta damuwarsa da irin wa'yancan zantuttukan da wa'yancan suke yi.
Mm. Mm.
Sai fiyayyen halitta ya nuna masa, shin ba ka so kamar zama matsayinka a gurina kamar matsayin Haruna ne a gurin Musa?
Mm. Musa.
To kaga wannan yake nuna alaƙarsa da fiyayyen halitta.
Mm.
Wace irin alaƙa ce tsakanin Annabi Harun da Annabi Musa? Alaƙa ce wadda ta kasance yana bar Annabi Musa yana bar Harun a gurinsa, a gurin a inda yake tashi da wazifarsa, ya je ya samu alaƙa da Allah kuma ya dawo gurin da ya bar Annabi Harun akan wannan wazifa din.
Mm. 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 Mm.
Da ba dan cancantarsa da alaƙa sa ba zai bar shi akan wannan wazifar da ta kasance Allah ne ya ɗora masa wannan wazifa din ba.
Sosai.
Nafsu shay, shi ma fiyayyen halitta sai ya bar Imam Ali a gurin da ya kasance Allah ya ɗora fiyayyen halitta akan wannan wazifa din, ya je domin gabatar da wata wazifa, shi kuma ya riƙe masa wannan wazifa din.
Mm. Mm. Haka.
Da yake nuna cewar da ba dan ya cancanta da kusancinsa da wannan daraja da martabar da yake da ita ba, da kuma cewa ta keɓance shi ne kawai, inda ba ta keɓance shi ba shi kaɗai da an kawo wani ai.
Mm. Mm. Sosai.
To ta keɓance shi ne shi kaɗai, sai ya kasance ya bar shi a wannan guri ɗin.
Mm.
Kuma da ya bar shi ba mujarradin bari ba, saboda menene?
Mm.
Sai da ya faɗi matsayinsa a guri ɗin, saboda kar wani a bashi wata irin wata wazifa, sawa'un ta tabbata ne ko bata tabbata ba, ba muhallin tabbatarwa da korewa muke ba, ya ce ai wani ma an bashi wazifa kaza, wani ma an bashi wazifa kaza, wani da aka bashi wazifa kaza, Malam Muhammad, sai da aka faɗi menene Imam Ali da aka bashi wazifa, sai da aka faɗi menene duk wazifar da aka bashi, sai an faɗi matsayinsa akan wannan wazifa ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Da ya bashi wazifar ruƙaye masa wannan wazifa ɗin ta yara da mata ɗin, kamar yadda wa'ancan bayan Allah ɗin suka ambata, mai fiyayyen halitta ya ce masa, shin baka so ka mayar ka samu martaba da daraja kamar ta Annabi Harun a gurin Musa ba?
Haka. Mm. Mm. Harun a gurin Musa. Mm.
Mecece daraja da martaba din? Shine nafsin wazifar da ya kasance Annabi Musa yana tashi da ita, ita Harun, Annabi Harun yake tashi da ita.
Mm.
Kawai sai fiyayyen halitta ya ce masa sai dai babu annabi bayana.
Mm.
Kaga kenan matsayinsa ya ƙara fitowa a irin wannan gurare din.
Sosai. Mm.
Duk inda mutane mu mai da hankali, Malam Muhammad, saboda mu gane bambanci din.
Mm. Mm.
Duk inda Imam Ali aka bashi wata wazifa ko ya tashi da wani aiki ko wani abu makamancin haka, domin Allah ya fito da matsayinsa da darajarsa da martabarsa, domin hikimomin da suke ciki wanda muka ambata a baya, zaka ga cewar akwai wani nassi, sawa'un daga Allah subhanahu wa ta'ala ne ko daga fiyayyen halitta ne, domin su tabbatar da wannan wazifa ɗin da matsayin wazifa ɗin da cancantarsa da riƙe wannan wazifa ɗin da kuma matsayinsa na riƙe wannan wazifa ɗin wadda take da wani matsayi wanda ba kowa zai iya wannan riƙe ta ba.
Mm. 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 Haka.
Shi a irin waɗannan gurare ɗin, a irin waɗannan nusus ɗin da suke zuwa daga Allah ko daga fiyayyen halitta, za mu gane bambancin riƙon da ake ba wa Imam Ali da riƙon da ake ba wasu, in har ya cancanta fa, afwan, in har ya inganta cewar an ba su ɗin, kuma da wasu irin kaifiya aka ba su da makamantan ire-iren wannan.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Haka.
Saboda a waɗansu gurare ɗin zaka ga cewar waɗansu suna kawo iskal ɗin cewar misali wani ma an yi masa, ko kuma waɗansu ma an musu, ko wani abu makamancin haka. Ya kamata a gane cewar wace irin matsala ce aka ba wa wani, sannan wace iri ce aka ba wa Imam Ali, wanda sannan me darajar waccan matsala ɗin da aka ba wa wani, wani irin daraja ce wadda aka ba wa Imam Ali, sannan wanne irin nassi ne ya sauka domin bayyana matsayi da darajar wannan matsala ɗin, wani irin nassi ne ya sauka domin bayyana matsayi da darajar matsalar da aka bawa Imam Ali, sannan wani irin nassi ne ya sauka akan wanda aka bawa da kuma wanda aka bawa Imam Ali shi akan kansa, aka faɗi shaksiyarsa domin a bayyana dacewarsa da wannan mansibi ɗin ko kuma da wannan mahalli ɗin ko wani abu makamancin haka.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm. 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 Matsayi. Na'am. Na'am.
Ire-iren wannan ƙari akan haka, kamar yadda ya kasance fiyayyen halitta ya doɗe kowace ƙofa wadda take haɗa mata wa'yansu bayan Allah da masallacinsa, amma sai ya kasance bai doɗe ta Imam Ali ba.
Mm. Mm. Na'am.
Haka ma abin da ya shafi menene ba wa Imam Ali auren yarsa, yayin da ya kasance mutane da yawa sun nemi wannan matsayi ɗin, saboda matsayi ne
Mm. Mm. Matsayi ne babban mutum ya zama sirikin ma'aiki.
ta hanyar ɗansa, ta hanyar yarsa, yar kuma Sayyida Zahara.
Mm. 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 Salamullahi alaiha.
Na'am, a waɗansu gurare ɗin wannan babu matsala saboda ya faru, amma ita shaksiyar sayyida ɗin ce Ita shaksiyar sayyida ɗin ce, matsayinta shin ta dace da dukkanin da kowa da kowa, ko kuma akwai wanda ta dace da shi?
Mm. Mm.
Sai kasance da Imam Ali ta dace. To wannan duk yake ƙara nuna mana matsayi da girma da alaƙar da take tsakanin fiyayyen halitta da shi Imam Ali, wanda duka sawa'un kamar yadda malam ya ambata mana ta tsakaninsa da Allah ce ko kuma ta tsakaninsa da fiyayyen halitta ce, duka hikimar da take ciki shine a fito da matsayin wannan shaksiyya din na farko, na biyu a fito da cewar akwai wata wazifa da wannan shaksiyya din ta Imam Ali take ɗauke da shi, na uku a fito da cewar ita wannan wazifar da Imam Ali yake ɗauke da ita nafsin irin wazifar da fiyayyen halitta yake ɗauke da ita ne, sai dai amman a da'ira ta isar da sako, sai dai babu annabi bayansa.
Haka.
Na huɗu a nuna musu cewar ita wannan al'umma din da al'ummar da za ta biyo bayanta bayan wafatin fiyayyen halitta, to ga inda za ta komawa, domin ya kasance ta karɓi irin nafsu shai, ta karɓi irin abin da ya kasance tana karɓa a gurin fiyayyen halitta, ba don komai ba domin kar ya kasance sun samu hujja ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya kasance sun ce ita wannan abin nan din, ita wannan risala din ta kasance naƙisa, bata zo musu kamar yadda ya kasance tana zuwa ba lokacin da ya kasance fiyayyen halitta yana rayu. Wannan a dunkule a taƙaice ita ce falsafa da hikima da Allah yake so ya bayyana a lokacin da ya kasance Imam Ali ya kwanta akan wannan shimfiɗa ɗin ta fiyayyen halitta.
Shimfiɗa ta ma'aiki.
Wanda idan muka dawo cikin bahasinmu, kamar yadda ya kasance malam ya ambata hikima cikin nukutodi guda biyu wanda ya kasance da isma da kuma izharin wannan shaksiya ɗin ta Imam Ali, shi yasa aka ba da damar ya kasance har sun tattauna, har ya kasance fiyayyen halitta ya yi hijira, har ya kasance ya bar Imam Ali akan mashimfiɗinsa.
Na'am. Ah.
Wanda kafin mu je ga waccan nukuta ɗin ta yadda ya kasance an bar Imam Ali akan makwancin fiyayyen halitta har fiyayyen halitta ya yi hijira, ya kasance Ƙuraishawa sun fahimci wani abu.
Na'am.
Bayan wannan fahimtar da suka yi a baya na cewar yanzu ana al'umma suna fahimtar haske na fiyayyen halitta da risalar fiyayyen halitta, aqida ta musulunci kenan, don haka dole su kawar da su dukan su biyu din, da fiyayyen halitta wa iyazu billah da risalarsa. Sai suka ƙara tattauna ko kuma suka ƙara idrakin cewar banda su Ƙuraishawa kenan, banda a cikin su akwai waɗansu al'ummomi waɗanda ya kasance ba a cikin su ba kuma ba a garin su ba, ya kasance sun karɓi kiran fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am.
Don haka idan har ya kasance haka ba a cikinsu ba kuma ba a cikin garinsu ba sun karɓi kiran fiyayyen halitta, to zai kasance idan har suka bar fiyayyen halitta ya yi hijira zuwa ga wa'annan al'umma ɗin, su waɗanda ya kasance ba Ƙuraishawa ba wanda suka imani da fiyayyen halitta, zai kasance wata rana daga cikin ranaku za su iya dawowa fiyayyen halitta ya samu tasalluɗi a kan su Ƙuraishawa ɗin.
Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon yanzu yana da ƙarfi ko ba ko bai ta hanyar yawan al'umma wanda ya kasance suna tare da shi, wanda ya kasance sun samu ko kuma an samar da su ko kuma sun fahimci kiran fiyayyen halitta wanda ba daga su cikin Ƙuraishawa ba kuma ba daga garuruka na Ƙuraishawa ba.
Na'am.
Don haka sai suka ga cewar wannan ya zama musu dole, ya zama musu wazifa na cewar dole su tashi su ga sun yi wa tufka hanci. Ta yaya? Ta yadda su kawar da fiyayyen halitta, su kawar da ita wannan risala din ta fiyayyen halitta, da ma'anar su kawar da haske na fiyayyen halitta, su kawar da wannan aƙida ɗin ta addinin musulunci wanda ya kasance fiyayyen halitta ya zo musu da ita, ko kuma ta shari'a addinin musulunci wanda ya kasance fiyayyen halitta ya zo musu da ita. Ta yaya? Bayan sun kai ga waɗannan natijoji ɗin, to yanzu me ya kamata? Wace kutta ya kamata su bi? Me wani shiri ya kamata su yi? Shirin da suka fara yi shine cewar akwai wani gida da ake kiransa da Darun Nadwa.
Na'am.
Sai kasance Ƙuraishawa sun yi shiri, sun yi hazar, bi ma'ana ma za, na'am, sun yi shiri akan cewar su yi shiri domin ya kasance sun yi wa tufka hanci na rayuwar fiyayyen halitta da da'awar fiyayyen halitta.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda suke, domin menene bai dalili? Domin suna sani, suna da ilimin cewar madamar sun fa fiyayyen halitta a irin wannan yanayi ɗin da yake ciki wanda al'umma suke dawowa zuwa gare shi, to wannan zai kasance shine dalili wanda zai kawo ƙarshen ko mulkinsu ko kuma rayuwarsu gabaki ɗaya.
Na'am.
Don haka sai suka taru, suka yi ijtima, suka taru A shi wannan Darun Nadwa ɗin.
Darun Nadwa.
Shi wannan Darun Nadwa ɗin ya kasance gida ne na Qusay ɗan Kilab, wanda ya kasance Ƙuraishawa duk wata ƙadiyya wadda ta kasance tana da gayar muhimmanci kuma ta shafe su, tana da buƙatar a mai da hankali a yi dirasarta, to a wannan gida ɗin ya kasance suke tattauna ta.
Tattauna. Na'am.
Sai ya kasance sun taru sun yi shawarar cewar ya za a yi su yi muwajaha, su fuskanci fiyayyen halitta a shi wannan gida ɗin, wanda ya kasance sun haɗu ga baki ɗayansu. Bayan ya kasance sun haɗu, kafin su fara tattaunawa, inda za mu ƙara, malam zai fara fito mana da bambancin wannan muhawala ɗin da sauran, ko kuma wannan ƙoƙari ɗin da sauran ƙoƙarurruka da aka yi a baya, shine cewar bayan sun haɗu, kafin su fara tattaunawa ɗin, sai ya kasance wani tsoho sai ya halarci guri ɗin. Bayan ya zo, sai ya kasance ya tsaya a bakin ƙofa. Sai suke tambayarsa shi wannan wani tsoho ne, bi ma'ana maza suna tambayarsa kai wane ne, kai wani tsoho ne? Sai yake ce masu shi wani tsoho ne wanda ya zo daga mutane ko kuma daga ahali wanda ake kira da Najid. Wane ne wannan tsoho ɗin? Shaiɗan ne. Kaga wannan daga nan za mu ƙara fahimtar bambancin wannan makida ɗin da sauran makidoji ɗin da ya kasance sun gabata, tunda har shaiɗan ya yi tarayya a ciki.
Ya tarayya da su.
kuma Tarayyarsa Ahsantum.
Kuma zahiri.
Kuma wanda ya kamata ya yi kamanceceniya, bi ma'ana ya canza zuwa ga wani nau'i na mutum wanda ya kasance tsoho ne, wanda kuma za mu ga tasiri, malam zai nuna mana tasirin halattarsa wannan guri ɗin, wanda bayan da ya bayyana musu shi cewa daga wannan kabila ɗin ko wannan mutane ɗin yake, sai suka ce ya shigo. Don haka sai ya shigo, sai ya zauna, yake cewa ya ji cewar ko kuma wa'annan mutane ɗin da ya fito daga cikin su, wato Najd kenan, sun ji cewar ga abin da suke tattaunawa, ga dalilin da yasa suke tattaunawa, ga kuma irin natijar da suke so su kai gare ta. Me suke so su tattauna shine ya kasance sun kawar da fiyayyen halitta. Saboda me? Saboda risalarsa. Saboda me? Saboda ta zama musu barazana ga matsayinsu da masalihu ɗinsu da abin da suke samu da al'ummarsu wanda suke da iko da su, da kuma ba balma da rayuwarsu. Menene hadafin da suke so ga su kai gare shi? Shine ya kasance sun kawar da ita wannan risala ɗin ta yadda zai kasance wannan nizami ɗin da ake so a haƙaƙar wanda zai Na'am, wannan tsari ɗin wanda zai kasance ya kawar da su da tunaninsu da tsarinsu da al'ummarsu daga kan abin da suka saba tafiya a kai, sai ya kasance sun kawar da shi, sun ci gaba da dawwama a cikin abin da ya kasance shine ya daidai da sarransu, ko kuma ya daidai da abin da suka gada, ko ya daidai da masalih ɗinsu, kamar yadda za mu ga a ciki wa'yansu suna ambatar wa'yannan.
Wannan tsarin. To, saura dai minti 3.
Jayyid.
Na'am.
Bayan ya kasance ya bayyana musu cewar ga abin da suka ji, don haka sai ya halatta don ya yi musharaka da su domin su kai ga wannan hadafi din. Sai ya kasance sun ce masa babu komai, sai ya halatta, sai ya shiga ciki, sai ya tarayya da su a cikin wannan zama din. Malam yake cewa shi wannan zama din sai ya kasance dukkaninsu Ƙuraishawa sun halarci wannan zama din. Dukkaninsu da wani unwani? Da unwanin waɗanda ya kasance suna da tajarub, da unwanin wanda ya kasance kuma suna da menene? Ƙarfi. Me hikimar yin waɗanda suke da tajarub? Hikimar waɗanda suke da tajarub su kawo fikira ta yadda za a aiwatar da wannan menene makida din. Hikimar waɗanda ya kasance suna da ƙarfi su yi ijra'in wannan fikira din. Zuwa nan guri din, Malam Muhammad, za mu fahimci cewar ko ba komai wannan wani tsari ne wanda zaka ga cewar yana da tasiri gudun gudanar da wani shiri domin kaiwa ga natija. Saboda menene? Kamar yadda muka ambata jiya kenan ko shekaran jiya, hanyoyi na samun ilimi zai kasance ko ta hanya ta karatu, ko ta hanya ko ta girma misali, ko ta hanya ta menene? Samun tajarib, ta hanyar tajriba.
Experience.
Experience. Wanda wannan shi samun tajriba din yana samar da menene? Saboda yau da gobe ka san cewar idan na aikata wannan abin, ko in na bi wannan masir din, ko kuma idan na yi alaka da wannan shaksiya din ko wannan al'umma din da irin da wata kaifiya ko da irin wannan kaifiya din, zai kasance ba zan kai ga natija ba. Sakamakon menene? A baya an yi ba a kai ga natija ba. Dan haka zai kasance zai samar da wani usulubi ne wanda ya kasance ya fi wancan, ko kuma ya canza ga wancan, ko kuma ya kasance yana da bambanci da wancan. Ko kuma a'a, Sakamakon cewar magabatansa ga yadda ya kasance sun yi sun kai ga natija, to wannan ya kasance masa menene tajribar, ya kasance ya yi riko da wannan. Don haka idan har Jayyid, natijar ta zamu kai gare ta, idan har ya kasance waɗanda suke ƙoƙarin faɗa da shari'a wadda ya kasance akwai shiriya wadda ya kasance a cikinta, wadda wannan shari'a za ta kai su ga sa'adarsu, duniyarsu da lahirarsu, amma suka yi mukhalafa ga wannan shari'a din da wannan sa'ada din tasu, amma ta hanyar da za su bi yin wannan mukhalafa din ya kasance sai da suka yi amfani da dattijai sakamakon menene tajarib din da suke da shi, sannan suka yi amfani da masu ilimi waɗanda ya kasance matasa ne suna da ƙarfi domin ijra'in wannan gudanar da wannan menene fikira din ko wannan makida din.
Minti ɗaya. Na'am. Gudanar da wannan.
To waye kamata yayi wannan? In babu aula wanda ya kasance suna riko da irin wannan shari'ar da fiyayyen halitta ya kasance ya zo da ita, suna idda'in haka, suna cewa za su tafiyar da rayuwarsu akan haka.
Haka.
Me ya kamata yi? Dattijan cikin su ya kasance daman ahlul ilmi wa tajriba ne, ya kasance sun yi riko da su domin su rinka nusashe da su hanyar da ya kamata su bi da kuma yadda ya kamata su yi mu'amala da wannan aiki da wannan hanya din, da abin da aikin da ya kamata su yi akan wannan hanya din, domin ya kasance sun kai ga hadafi din da ake so a kai gare shi. Wanda insha Allah idan muka dawo a gobe malam zai ambata mana ƙaba'il na Qurayshawa, na'am, na Qurayshawa waɗanda ya kasance sun yi tarayya a cikin wannan tattaunawa din, da kuma wace shaksiyoyi ne a cikin waɗannan ƙaba'il din suka yi wannan tarayya din a ciki, da kuma irin shawarwari din da suka bayar, da irin yadda ya kasance shaidan ya shiga dukkan shawarar da aka bayar gurin ya ce bata yi ba, ya faɗi illar da ya sa bata yi ba, sannan kuma da shawarar da suka kai gare ta ta ƙarshe, da hikimar da take ciki a mahangarsu, da kuma yadda suka so su aiwatar da ita, da kuma yadda ya kasance sun samu fashar Allah ya kame hannayensu har fiyayyen halitta ya kasance ya hijira ba su samu nasara a kansa ba.
Ƙabiloli. Zuwa Madina.
Afwan.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya insha Allah.
Afwan. Ilahi.
Masu kallon masu girma, sakamakon lokaci ya ƙare, za mu dasa aya a nan, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu sake haɗuwa da ku domin ci gaba da wannan shiri. A madadin babban baƙonmu Sheikh Abdulrahman Adam Gaya da kuma wannan gidan TV mai ɗimbin albarka, wannan jami'a, wannan makaranta da take tattaunawa take kawo maku karatuttuka mabambanta, wato gidan TV Alwilaya TV Hausa kenan, da kuma ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufiyanu Shano muke ban kwana muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.